من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu a wannan yammaci mai albarka, yau 22 ga watan Sha'aban, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilu, miladiya 2020 daidai. Muna tare da shugaba mai albarka, wato Khadimul Faidati Tijjaniya, Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur Imam Kaduna, domin amsa muhimman tambayoyi da suka shafi ɗariƙar mu ta Tijjaniya da kuma Faida Ibrahimiyya, da kuma warware matsaloli da suke damun masoya waɗanda ma ba 'yan ɗariƙar Tijjaniyan ba, musamman irin waɗannan ƙazanta da ake ɗaukowa ake yaɓa ma faidar Shehu Ibrahim da kuma 'yan faida ɗin, wanda bai shafi faida ba kuma bai shafi ayyukansu ba. Alhamdulillahi, Maulana, muna muku barka da wannan yammaci. Za mu karanta tambayoyi kamar haka. Za mu fara da tambayar Alhaji Muktar daga garin Taraba da ya aiko da ita. Alhaji Muktar ya ce muna ma malam fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara yawaita mana irinsu a cikin addinin Musulunci. Ya ce, malam, ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, amma kuma ayyukanta yana burge ni. Na yi wannan tambaya ne saboda in samu yaƙini a kan yadda ɗariƙar Tijjaniya take. Ya ce akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Auf bin Malik ya rawaita, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Yahudawa za su kasu kashi 71, amma dukansu 'yan wuta ne. Sannan kuma Kiristoci su ma za su kasu kashi 72, dukansu 'yan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata su ma za su kasu kashi-kashi har 73, dukansu suna wuta, sai dai guda ɗaya, su ne kawai 'yan aljanna. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullahi, su wane ne waɗannan 'yan aljanna ɗin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne waɗanda suka tsayu akan abin da nake kai tare da sahabbaina. Wannan hadisi kenan. Tambaya ya ce, shin malam, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan aƙida ta ɗariƙar Tijjaniya yake tare da sahabbansa? Wannan shine tambaya. So
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الهداة المهتدين، والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi, Alhaji Muktar, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, waftaraqatin nasara ila 72 firqa, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa, kulluha fin nari illa wahidatun. Qila wa ma tilkal wahida ya Rasulallah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun karkasu har kaso 71, Nasara sun rarrabu su ma har kaso 72, sannan da sannu al'umma ta musulmi kenan su ma za su farfashe su rarrabu har kaso 73. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tabbatar muku dukkansu 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Aka ce ya Rasulullahi, wato su wane ne waɗannan kaso ɗayan? Sai manzo Allah ce waɗanda suke kan abin da nake kai da ni da sahabbaina, waɗanda suke kan abin da nake kai da ni da sahabbaina. To gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai babu ya Musamman ga wanda yake malami mai karatu, wanda yake karanta Alkur'ani, yake karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san me ake cewa sunna, kuma ya san ijma'i na malamai. Wannan ba zai wahalar da shi ba. Amma jahili wanda sai an faɗa ya ji, a wannan zai sha wuya da yawa. Amma gano abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai babu wuya ga wanda yake malami, sai dai idan ya sa san rai a zuciyar shi. Kowa ya sani manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato ma'abocin kyawawan ɗabi'u ne, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya masa baye-baye da dama, amma da ya tashi yabansa sai ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai wallahi kana bisa ɗabi'u, kana bisa ɗabi'a wadda take mai girma. Sannan kowa ya sani sai da Aishatu Siddiqiya, Allah ya kara mata yadda, ta faɗa ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shigowa gida ba da zikiri ba, bai taɓa fita gida ba da zikiri ba, bai taɓa zama bai zikiri ba, bai taɓa miƙewa bai zikiri ba. Mai karatu zai riƙa ji akwai zikirin sabon kaya, sabon kaya wannan in za a sa sabon kaya, akwai zikirin da Annabi ke in zai sa sabon kaya sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zikirin da in farin ciki ya same shi yake yi, akwai zikirin da in bakin ciki ya same shi yake yi, akwai zikirin shiga ban ɗaki, akwai zikirin kwanciyar bacci, akwai zikirin farkawa, akwai zikirin cin abinci, akwai zikirin ƙoshi. An gane ko? To iri irin waɗannan abubuwa in an tara su, su ne za ka riƙa ji ɗariƙu kowa da abin da ya ɗauka. Ai ɗariƙa ɗaya ba za ta iya tare kayan Annabi duka ba. Amma na sani ko mutum bai karatu ba aka ce masa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikinsa shine sharri da zagin jama'a da yi musu ƙazafi, wallahi ba zai yadda ba. Gara ko mun rashin ilimin ka a ce aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama zikiri da haƙuri da yafiya da kunya da kyauta da sauƙin hali da ƙanƙan da kai. Ina zaton ko babu ilimi wannan zai saurin shiga. Saboda haka a taƙaice a gurguje, idan yawan ɗariƙu ne ya sa Alhaji Muktar kake wannan tambaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu hafi fin nar illa wahida, wahida, dukkan su suna cikin wuta sai guda ɗaya. Aka tambaye shi wacce ce guda ɗayar, ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Kuma kaga ɗariƙu akwai Qadiriyya, Naqshbandiyya, Khalwatiyya, Rifa'iyya, Dasuqiyya, Adhamiyya, Akbariyya, Tijaniyya. Watakila waɗannan su ne suke damunka. To ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana cewa inna shari'ati ja'at ala salasmi'atin wa salasa asharata dariqatan, mallaki Allah tabaraka wa ta'ala bi shahadati ala dariqin min hada khalal janna. Ku sani hanyoyin shari'ata, hanyoyi na shari'ata hanyoyi ne guda 313, hanyoyi ne 313. Shi yasa zaka dinga gani maza Malikiya, Hambaliya, Hanafiya, Shafi'iyya da sauran mazhabobi. Waɗannan duka ba rarrabuwan addini ba ne, hanyoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake da ɗabi'u da halayen da mutum ɗaya, manzo Allah ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya kwashe ayyukansa duka. Sai dai a samu kowa abin da ya fahimta ya koya, to a samu wasu kuma su bi shi a baya su ta koyi da shi, amma ba wai laifi suka yi ba. Saboda haka hanyoyin shari'a ɗin nan da kake gani hanyoyi ne 313. Sai yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to kuma ɓangaren imani, ɓangaren ɗariƙu kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu salasun wa salasuna wa salasu mi'ati dariqatin, man mata bi shahadati ala dariqin minha dakhala aljanna. Ko kuma inna shari'ati ja'at ala salasi mi'atin wa salasa asharata dariqatan, man mata bi shahadati ala dariqin minha dakhala aljanna. Wannan kuma al-imanu salasun wa salasuna wa salasu mi'ati dariqatin, mallaki Allah Tabaraka wa ta'ala bi shahadati ala dariqin minha, shi ma dakhala aljanna. Hanyoyin imani, hanyoyin ɗariƙu kenan. Hanyoyin imani hanyoyi ne 333. Duk wanda Allah ya karɓi ransa yana mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, akan wannan hanya daga cikin waɗannan hanyoyi 333, da halal janna, ya shiga aljanna. To a tambayar da kai cewa